To alhamdulillah jama'a, har yanzu ana nan ana gudanar da zana'izar Sayyid Hassan Nasrallah, wanda dubun dubatan musulmai suka yi gangakuwa na duniya gaba ɗaya, wanda suka zo suka gudanar da wannan taro na zana'izar Sayyid Hassan Nasrallah a babban birnin Beirut da kuma wasu ɓangaroruwa na garuruwa na cikin Lebanon. Amma abin da zai baku mamaki a cikin wannan taron, an hango ƙasashe da dama wanda malamai ko kuma ce ɗariƙoƙi na kowace aƙida wanda suka zo suka ziyarci wannan zana'izar ta wannan shahidin wanda ya yi shahada a hannun makiya Allah, makiya Annabi, wato Yahudawa, wanda ya zama ciwon ido ga Yahudawa, wanda aka hango dubun dubatar jama'a ga baki ɗaya na ɓangarori daban-daban, don babu wata ɗariƙa ko kuma wata aƙida wacce bata kawo ziyara cikin Labanan ba na zana'izar wannan gwarzo namu, wato wanda ya shahada. Ba fa shahada yayi ta kafirta musulmi da musulmi ba, a'a, ba kuma shahada yayi ba ta ɗaukan bam ya je masallaci ya tayar saboda 'yan uwansa su mutu, ba haka yi ba. Ba fa shahada yayi ba ta zuwa mutane suna cikin biki bikin su ko kuma suna cikin gudanar da kasuwancin su kuma musulmai 'yan uwansu ya tayar musu da bam ya kashe su, a'a, shahada yayi wacce Allah mu ya shar'anta, wanda kai kanka kana da damar da zaka yi, ni kaina ina da damar da zan yi, wanda ta wannan ɓangaren ya shahada da kuma sauran makarramansa sama da mutum 30 wanda suka yi shahada a wannan lokacin, wanda ana nan ana gudanar da zana'izar su, wanda a yanzu babban birnin Beirut ya cika da jama'a wanda suka zo ta sama kadai sama da mutum 1,500,000, wanda suka shigo ta ƙasa kuma kadai, wanda suka shigo ta ƙasa, dan a yadda muke samun labarai, zunzurutun ƙasashe mutane wanda suka biyo ta ƙasa ba a ma iya tantance cewa ga wanda za su shigo, ga wanda za su shigo ƙasar, saboda zunzurutun jama'a, wanda ana tunanin cewa wanda suka shigo ta ƙasa kaɗai ana tunanin sama da mutum miliyan 2 zuwa miliyan 3 wanda suka shiga ta ƙasa kaɗai cikin babban birnin Beirut ko kuma ce cikin babban birnin ƙasar Lebanon na gudanar da wannan zana'izar. Abin da zai baku mamaki a wannan zana'izar, dukkan musulmai sun ziyarta, kai ba fa musulmai kaɗai ba, har da ƙungiyar Kiristoci daga American da kuma sauran ƙasashe wanda suka ziyarci wannan zana'izar. A musulman mu kuma akwai ƙungiyoyi irin na su ɗariƙa, irin na su ɗariƙa Tijjaniya da su sufaye da dai gurare daban-daban irin su Morocco da kuma Iraki da kuma Iran da kuma Libya da kuma Algeria da dai sauran ƙasashen Larabawa. Babu ƙasashen da ba su ziyarci wannan zana'izar ta Sayyid Hassan Nasrallah ba, wanda gwarzo ne a cikin addinin Musulunci, ko kana so ko baka so. Kai, in baku kyakkyawan labari, har da ƙungiyar Izala na sauran ƙasashe wanda suka ziyarci wannan zana'izar ta shugabanmu, wato shahidi wanda ya ajiye tarihin da kowane musulmi yake burin ya ga ya ajiye a doron duniyar nan, wanda ya ajiye tarihin da duk wani wanda musulunci ne ya haife sa kuma yake tare da shi bai da buri da ya dace ya yi rayuwa, ya yi gwagwarmaya akan irin gwagwarmayar da Sayyid Hassan Nasrallah ya yi, wanda ya samu shahada a ciki, har da ƙungiyoyi da dama na 'yan Izala na ƙasashe daban-daban wanda suka kawo ziyarar zana'izar su. Wannan taron kaɗai ya nuna cewa fa yanzu ba da bace, al'ummar musulmai yanzu sun fara gane yadda addini yake kuma sun fara gano gaskiyar al'amari. Ana cikin wannan taron dai, a cikin mun hango babban malaminmu daga Najeriya, wato Sheikh Ibrahim Alzazzagi daga birnin Zaria, wanda shi ma da tawagarsa an hango shi a cikin babban birnin Beirut, wanda shi ma ya gudanar da ayyukansa da ya gudanar da ta'aziyarsa ga Sayyid Hassan Nasrallah, ga kuma waɗanda aka yi shahadantar da su a cikin wannan babban birni na cikin babban birnin Lebanon, da kuma ƙara ƙwarin gwiwa ga mujahidai da kuma taya su addu'a daga ciki, da sauran ƙasashe irin su Ghana, irin su Mali, da kuma irin su Somalia da su Djibouti da dai sauran ƙasashe irin su Sudan da dai daga cikin Afirkan mu an hango malaman su wanda suka kawo ziyarar ta'aziyar a mutuwar maulan mu, wato Sayyid Hassan Nasrallah, wanda Allah ya karɓi shahadarsa, daga cikin irin shahadar da duk wani musulmin duniya yake buƙata ya yi masa. Daga cikin kuma wannan abubuwan, an hango dubun dubatan jama'a daga Najeriya wanda su ma ba su samu damar tafiya ba, amma sun gudanar da addu'o'i da kuma yi wa maulanmu da kuma yi wa Sayyid Hassan Nasrallah, wato gwarzon musulunci wanda ya bada rayuwarsa akan addinin musulunci, wanda ya fito yayi gwagwarmaya da kafirci da arnanci da dukkan wasu fadala kuma ya samu nasara akan su, wanda an hango ɗalibai daga Najeriya wanda su ma sun gudanar da ta'aziyarsu da Da kuma irin addu'o'in da suka yi wa Sayyid Hassan Nasrallah, wannan shi ma kaɗai babban nasara ce. Saboda haka jama'a, yanzu dai haka babban birnin Beirut yana nan yana cike da dukkan da dubun dubatan al'umman musulmi na kowane ɓangare wanda kuke tunanin cewa sun ziyarci wannan abun. Ta nan damar ma za mu ba da ta'aziyar mu ga gwarzonmu da kuma nuna farin ciki, dan ba za mu ce baƙin ciki ba. Duk wanda ya mutu shahada, mu a wajen mu ba wai baƙin ciki bane, a'a, shi farin ciki ne a gunmu, saboda su daman sun fito ne ko nasara ko shahada, kuma wannan kowane musulmi abin da yake buƙata kenan. Hassan Nasrallah, Allah ya karɓi shahadarsa a lokacin da Turawa da kuma Yahudawa suke ganin cewa mutuwarsa kamar shine wani sauƙi a tattare da su, ko kuma mutuwarsa shi zai kawo ƙarshen wannan fitina-fitan da suke tunani suke ciki, ko kuma mutuwarsa shi zai sa su ci nasara. To jama'a, daga mutuwarsa zuwa yanzu wace nasara Yahudawa suka samu? Babu ko ɗaya. Asali ma mutuwarsa ta zama tamkar wata ɗagun nasara ce, wata nasara ce daga mu musulmai na kowane ɓangare, wanda a yanzu haka ba abin da muke samu ta kowane ɓangare in ba wai nasarori akan tafiyar addinin musulunci ba, da kuma yanda wannan yaƙin ya zo ya haskawa duniyar musulunci cewa irin rufin da aka yi musu da irin lullubi da Yahudawa suka yi wa addinin musulunci, wanda suka yi amfani da wasu munafukan musulmai na ƙirƙiro wasu ƙungiyoyi domin ɓata addini, su farraka addini, na kuma yadda za a ɗauki jihadi aka dinga kai shi ana dangana shi da musulmi ga musulmi, wanda ga inda ya dace a yi shi nan. To wannan rikicin na Falastin za mu iya cewa ya kawo wani haske da wata tsana da aka yi wasu aƙidodin da wasu suke musu kallon ba ma musulmai ba ne, wanda duk a rayuwanka, a tunaninka, duk abin da zaka ji an ce Yahudu ya kisa baya ƙaunarsa, in dai kana matsayin musulmi, kai musulmi ne, aka ce wannan abun Yahudu ko kuma Bature ya kisa, baya son sa, yana masa kallon ta'addanci, to wallahi ka yi gudu tun kafin dare yi ma, ka bi wani abin da Yahudan nan yake ki kuma baya so. Duk abin da zaka ji an ce kuma ba Yahude yana son sa, yana kuma ganin cewa wannan abin shine addini, to idan kana da hankali ka yi gudu ka guji wannan abin, saboda su makiyin mu ne, ba wai a dare ba, ko a cikin dare ko a jeji. Duk abin da zaka ji an ce wannan abin ba Yahude ya ce dama dama shi, to ka tabbatar da cewa da hannunsa da kuma haɗin bakinsa. Duk abin da kuma zaka ji an ce wannan ba Yahudan ko kuma Banasare ya ce baya son wannan abin ko a ina ne, to ka yi gudu ka bi shi. Wannan shine tafarki na gaskiya. Abin da zamu gaya muku kenan. Wannan rasuwar da kuma wannan yaƙin ya haska mana cewa ga inda musulmai na gaskiya suke, kuma ga inda munafukan musulmai suke. Ba abin da zamu ce anan sai dai mu ce su kansu munafukan musulman muna kira da su tun kafin dare ya yi musu. A yanzu dai lokaci ne na haɗin kai, a yanzu dai lokaci ne na gaskiya da gaskiya. A yanzu ne ba wai lokaci bane da zaka fito ka dinga rantsewa da Allah wane kafiri ne ko wane musulmi ne ko kuma wane arne ne ko kuma aqida kaza bata yi ba. A yanzu gaskiya da ido da komai shi zai nuna inda gaskiya take, kuma nan shi zai nuna inda ba gaskiya take ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya ji kan mujahidan mu wanda suka mutu ga baki ɗaya na wannan faɗan, musamman na cikin Labanan, da kuma Sayyid Hassan Nasrallah, gwarzon shekara, wanda ya ajiye tarihin da duk duniyar musulunci dai a yanzu a wannan karnin babu wani jarumi wanda ya ajiye tarihin da shi ya ajiye. Ubangiji Allah ji kansu ya gafarta musu, kuma Allah ya ba mu damar irin yanda suka yi shahada mu ma mu irin wannan shahada. Mu ba abin da muka sani in ba musulunci ba. Za mu iya mu kashe, mu ɗauki rayuwar mu, mu kashe kanmu, mu ba addinin mu taimako, amma fa ba irin na wa'ancan ƴan ta'addan da suke kashe musulmi da musulmi ba. Wa'ancan ba wai irinsa ba. Mu za mu yi ne tsakani da Allah abin da shari'a ta shari'anta, kamar yadda muke gani a Gaza, da kuma yadda muke gani a cikin Lebanon, da kuma yadda muke gani a Syria da Iraki. Ba fa wa'annan ƴan ta'addan da ƴan gwamnatin Syria ta ɗauki nauyin su ba, dan da su da Yahudawa duk ɗaya ne. Ainihin jihadin da Hassan Nasrallah yake kai da kuma sauran al'ummar musulmai suke kai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.